Su kallon mu za ku saurari labaran matashiya, farko ga kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano za ta tsaya tsayin daka don ganin ta ƙwato wa yaran da aka sace haƙƙunansu. Hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima sun tabbatar da kame matasa 95 ɗauke da takardun bogi. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa farmakin da Turkiyya ta kai wa Siriya ya janyo tserewar mutane sama da 60,000 daga ƙasar. Kayan labaran kenan, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. A yau muna 16 ga watan Safar shekarar 1441, wanda ya daidai ga 15 ga watan Oktoban 2019. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa zai tsaya tsayin daka don ganin an ƙwatar wa yaran da aka sace haƙƙunansu. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai Abba Anwar ya fitar, inda ya ce Ganduje ya ce za a kafa kwamitin da zai bi diddigi don gano masu hannu a ciki, kuma duk wanda aka kama da hannu a ciki zai ɗanɗana kuɗarsa. Daga ƙarshe gwamnan ya yi kira ga iyaye da su ƙara sa ido kan 'ya'yansu don ganin an samu cikakken tsaro a faɗin jihar Kano. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da haramci kan shiga da fitar da hajoji ta iyakokin ƙasar nan. Gwamnatin na ci gaba da rufe iyakokinta ne a ƙoƙarinta na ci gaba da ayyukan sintiri da ke gudana a halin yanzu. Ana dai gudanar da wannan aikin sintirin ne tun 20 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki, wanda suka haɗa da jami'an da suke sintiri sun haɗar da jami'an kwastam da na hukumar shige da fice da na haɗin gwiwar sojoji da sauran jami'an tsaro. A cewar shugaban hukumar kwastam Hamid Ali, ya ce babu wani abu da za a shigar ko fitar ta iyakokin Najeriya har tsawon lokaci da ba a sanar ba. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ce gwamnatin za ta tabbatar ta yi dokar ladabtar da masu wulaƙanta Alƙur'ani mai girma a jihar. Gwamnan ya yi wannan jawabi ne a lokacin da yake karɓar rahoton kwamitin da ke kula da al'amuran da suka shafi hukumar addini da walwalarsu. Gwamna Matawalle ya yi nuna damuwarsa matuƙa tare da nuna ɓacin ransa a kan mutanen da suke wulaƙanta Alƙur'ani mai girma. Ya kuma ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a yi dokar ladabtarwa a kan dukkanin masu aikata wannan mugan laifuka. A yau ne aka rantsar da shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu reshen gidan rediyon tarayya Pyramid a harabar gidan. Barista Hamisu shi ne ya rantsar da shugabannin wanda aka sake zaɓa a karo na biyu. An dai rantsar da shugabannin ne a gaban shugaban 'yan jaridu na jihar Kano Abbas Ibrahim, wanda mataimakinsa Idris Zakariya ya wakilta a wurin taron. Da yake jawabi shi ma shugaban gidan rediyon Ismail Ahmad Dabai ya ja hankulan sabbin shugabannin da su ƙara zage dantse a kan ayyukan da suke yi, sai dai ya yi kira ga gare su da su riƙa zaburar da ma'aikata a kan yin aikinsu. Ya kuma ce ƙungiyar ya kamata su ci gaba da umartar ma'aikatansu da su zage damtse kan ma'aikatan ganin sun kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta tsakanin ma'aikata na rashin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Shi ma a nasa jawabin shugaban ƙungiyar wanda aka zaɓa a karo na biyu, Comrade Mustapha Gambo Muhammad, ya tabbatar da cewa za su ci gaba da jajircewa don ganin ana ƙwato wa ma'aikata haƙƙunansu tare da samar da walwala a tsakanin ma'aikatan.
A samar da wato ainihin walwala da kuma wato ainihin kare haƙƙi da mutuntaka ta 'ya'yan ƙungiya. Za mu iya duk bakin ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da wannan tsari. Sannan za mu ci gaba da bawa 'ya'yan ƙungiyarmu mata dama domin ganin cewa sun shigo an dama da su a duk inda wato ainihin ya kamata a ce an dama da su a cikin harka ta ƙungiya ta 'yan jaridu baki ɗaya.
Cikin wanda aka zaɓa za su jagoranci ƙungiyar na reshen jihar gidan Pyramid sun haɗa da Mustapha Gambo Muhammad a matsayin shugaba, sai Muktar Yahaya Shehu a matsayin mataimakin shugaba, da Aminu Abba Ƙwaro a matsayin sakataren ƙungiya, sai Muhammad Adamu Abubakar shi ma a matsayin assistant, a matsayin mataimakin sakataren ƙungiyar.
Haka zalika an zaɓi Yakubu Abubakar Gwagwara a matsayin ma'aji da kuma Idris Sani Idris Mai Waya Rijiyar Lemu a matsayin mai bincike. Daga ƙarshe ta ƙarshen ita ce Shafa'atu Usamatu Mahmud a matsayin mai kula da tasarrufin kuɗaɗe. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran Matashiya daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya. Ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayinku ko ba da shawarwari akan labaran da muke kawo akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Hukumar kula da ke yi wa ƙasa hidima ta tabbatar da cafke wasu matasa da ke ɗauke da sakamako na bogi da suka fito daga jami'o'i daban-daban a na ciki da wajen ƙasar nan. Babban daraktan hukumar, Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim, shi ne ya bayyana hakan a garin Minna a lokacin da ake yi wa sabbin 'yan yi wa ƙasa hidima bitar yini ɗaya. Brigadier Shu'aibu Ibrahim ya ce aƙalla matasa 95 da hukumar ta kama, inda ya ce 65 sun fito ne daga jami'o'in ƙasar nan, yayin da 30 sun fito daga jami'o'in ƙasashen Afirka daban-daban. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Kogi ta tabbatar da cewa ta gudanar da zaɓen shiyyar yammacin jihar cikin kwanciyar hankali da lumana. Kwamishinan zaɓe na jihar Kogi, Alhaji Muhammad Haruna, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a garin Lokoja. A cewar kwamishinan, kasancewar ya rage kwanaki a gudanar da zaɓen gwamna na jihar, akwai yiwuwar a haɗa zaɓen da na shiyyar yammacin jihar tun bayan da kotu ta soke zaɓen Sanata Dino Melaye, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yammacin jihar ta Kogi, da ake sa ran za a sake gudanar da sabon zaɓe lokacin da za a gudanar da zaɓen gwamna.
Sai kuma labaran ƙetare. Tun bayan da ƙasar Turkiyya ta ƙaddamar da farmaki a kan ƙasar Siriya, hankulan manyan ƙasashen duniya ke ci gaba da kira ga shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da ya kawo ƙarshen farmakin da suke kai wa ƙasar ta Siriya. A jiya dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda ya kira shi ta wayar tarho, cewa ya dakatar da Turkiyya kan hare-haren da take kai wa ƙasar Siriya. Tun bayan wannan hare-haren dai da Turkiyya ta kai ƙasar Siriya, mutane aƙalla 60,000 da ke ƙasar ne suka tsere daga yankunan nasu sakamakon wannan farmaki da ya ɗaiɗaita al'ummar yankin. To da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga tashar labaran da kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta tsaya tsayin daka don ganin ta ƙwato wa yaran da aka sace haƙƙunansu. Haka zalika kun ji cewa hukumar kula da masu yi wa 'yan ƙasa hidima sun tabbatar da kame matasa 95 da ke ɗauke da takardun bogi. Haka zalika kun ji cewa farmakin da Turkiyya ta kai wa Siriya ya janyo tserewar mutane sama da 60,000 daga ƙasar. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman Abubakar Murtala Ibrahim jagoran gidan, ni da na sai wanda ya kula mun da na'ura Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanto Ahmad Hassan nake cewa kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe.